Rigar 'yanci, rigar 'yanci, rigar 'yanci.
Rigar 'yanci.
A Alhaji, ga rikici na ta ƙara bayyana ƙarara a cikin jam'iyya mai mulki APC bayan zaɓen fidda gwani da aka yi, wato consensus. Wasu na ta ficewa daga jam'iyyar duk da muƙaman da suke da shi, suna zuwa jam'iyyar adawa suna sayan fom. Me ya kawo haka?
To, ai dama mun ba da labari kuma mun yi magana a kai akan wayannan matsaloli da suka faru, wanda dama su wayannan matsaloli, tsakani ga Allah, dama kuskure ne da gwamnati ta da sauran 'yan kwamiti da sauran wayanda suka ba da shawara a gwamnatance. Domin duk abin da za a yi, in ba a shawarci wakilan al'umma ba, kuma ba a yi shi bisa tsari ba, kuma aka yi shi bisa kuskure, to dole a samu wannan matsalolin. Hita jam'iyyar APC ba a fara ba, kuma ina tabbatar maka akwai abin da har yanzu su masu kujeru ba su gane ba. Suna ganin suna yin abu kamar karfa-karfa ko kuma kamar dole a yi, ko kuma a'a, su al'umma ba za ka yi masa haka ba. Su kuma wasu mutane waɗanda ke cikin gwamnati, su ma ba za ka yi masa haka ba. Domin yanzu duk wayanda aka saba ma, kamar yadda na hidi, kowa yana da mutane ne, kowa yana da magoya baya. To idan inda gizo ke saƙa, sai an zo neman wata buƙata, sannan za ka ga amfanin matsalar watsar da wannan mutane da aka yi, ko kuma nuna musu abin da ba daidai ba da aka yi, za ka ga illa ta. Domin ba maganar hita ba a APC yanzu, a'a, wallahi waɗanda wasu suna nan cikinta ba hita za su yi ba, amma ɓanna za su yi mata, ba ƙaramar ɓanna ba. Sai lokacin ɓannan ya zo kuma za su yi, kuma sun fara ma. Saboda haka ni abin da nake ba da shawara kullum ga shugabanni masu kujeru, masu hidi aji, to ya kamata su riƙa dubawa shi ƙarfa-ƙarfa yanzu mulki ne yanzu ba shi ba ne, son zuciya ga mulki ne yanzu ba shi ba ne. Domin mutane sun waye, har ma talakawan da ake tunani sun waye. Saboda haka kaga a ce an zo ana ƙarfa-ƙarfa ko ana son zuciya ko kuma ana nuna wani ya yi wani, to wannan ba daidai ba ne har abada, kuma ba zai ɗore ba, kuma ba zai amfanar da ƙasar nan ba, ba zai amfanar da masu mulki ba, zai amfanar da al'umma ba. Wannan shine gaskiyar magana. Yanzu bari in baka misali, wayanda ke da riƙe da madahan iko, ma'ana wayanda muka zaɓa kenan, a lokacin da za su zo a zaɓe su, suna neman goyon bayan al'umma da ƙuri'arsu, sun sa shugabannin al'umma gaba, an te da su kuma ga talakawa, an gaya musu ga abin da alkawalin da wane mai neman kujera kaza ya yi, wane mai neman sanata ga alkawalin da ya yi, wane mai neman dan majalisa ga alkawalin da ya yi, wane mai neman kaza, har ya zuwa gwamna, har ya zuwa shugaban kasa. To a kaga an yi zaɓen nan na ɗaya, ba a gari ba, ba a cika alkawali ba, sai karyace karyace kuma sai wasu maganganu waɗanda ba daidai ba. To yanzu aka dawo na biyu, yanzu gashi an zo shi ma babu wani ci gaba, babu wani cika alkawali da aka yi ma al'umma. To yanzu kuma an dawo gashi za mu hau na uku. Shin ina so ka sani, wannan abubuwan yaya za su zo su ce ma mu, mu kuma mu ce ma talaka, ko kuma ya za su je neman goyon baya da ƙuri'a wajen talaka, me za su ce masu? Kaga ba abin da za su iya ce musu, domin sun ce musu na ɗaya, sun ce musu na biyu, sun ce musu na uku, yanzu ga na huɗu. To ka gaya mani wace ƙarya ko wace magana yanzu talakan Najeriya, Allah kaɗai za ka ce mai gaskiya ne da annabi da addini ya yadda. Amma duk wata magana ta mai mulki yanzu, wallahi tallahi, da talakawa da ma'aikatan gwamnatin kansu, ai muna zama da su, muna tantauna da su akan wasu matsaloli wanda ya shahi al'umma. To ina baka misali, sai yanzu ka zo, mi za ka ce masu? Ni ina mamakin ɗan siyasa na yanzu wanda bai cika ma al'umma alƙawalla ba. Ina mamakin yanzu ya zo neman ƙuri'a al'umma da goyon bayan su, mi zai ce masu? Ni shine kawai nake so in kallo. Kuma Allah zai kai mu lokacin da za a buɗe neman goyon bayan al'umma, kuma Allah zai kai mu lokacin zaɓe. Kuma maganar shinkafa da kuɗi da kahidi da atanhwa da sauransu da taliyarsu, duk wannan wani abu ne wanda aka yi baya. Ina ƙara gaya maka, a talauci shi ya sa mu talaka ya haukace yanzu.
Bai san ka ba da ba da kuɗi, bai san ka da ba da shinkafa, bai san ka ba da ba da taliya, kuma bai san ka ba da ba da atamwa. Domin duk abin da zai saba da shi ya saba da shi, ya san kuma kai ka kawo mai shi, domin ka yi mashi ƙarya, kai mashi alƙawalin cewa za ka yi mai kaza, za ka mai kaza, ba ka yi mashi ba. To kuma in ka dawo yanzu me za ka ce mashi? To kaga abin da zai biyo baya ga talaka masu jefa ƙuri'a da sauran al'umma, wallahi ba mai daɗi ba ne, ba mu fata kuma wani abu ya faru. Amma dai talaka ya kai ga wuya, ya kai ga bango, kuma ya riga ya yi imani cewa shi dai rayuwar shi gata rabi duniya rabi lahira. Wannan shine gaskiyar magana. To ni akwai shawarar da nake so in ba gwamnati, wadda ya kamata tuntuni in fara wannan magana, amma yanzu ta kama a yi saboda abin ya zama ya yi nisa kuma ya tsawaita. Akwai kuɗaɗe na 'yan pensioner ɗin nan wa'yanda ya kamata gwamnati ta dinga ta biya su. Akwai kuma wannan tsarin da ake na hidda kuɗi a ma'aikatan gwamnati, wanda su ma'aikatan gwamnati ba jin daɗin wannan abin suke ba, kuma ba su san shi, domin suna maganganu a kan shi. Sai waɗanda 'yan fanshin nan waɗanda ake cewa wasu sun mutu, wasu kuma gashi, amma mafi yawan su waɗanda aka riƙe ma albashin nan aka wajen screening, sun zo sun screening, an tabbatar da su, amma an ƙi biyan su. Kaga a nan gwamnati ita da take ikirari kullum duk ɓangaren da ya kamata ta kyautata ma tana kyautata mashi. To amma yanzu waɗannan mutanen ga su da ransu, amma an ƙi ba su kuɗin nan, ana cewa wasu sun mutu, wasu ma ba ma'aikata ba. To kaga duk wannan abin ba daidai ba ne. Duk mutumin ba a ƙi a screening ba, a duba a ga wane ne, akwai mutumin nan ko babu, ma'aikaci ne ko ba ma'aikaci ba ne. Idan an yi wannan, gwamnati ta yi wannan, ba laifi ba ne. Amma idan abin da ke matsalai ba mu san inda matsalar take ba, shin wajen ma'aikatan da aka ba nauyin wannan abin yake, ko wajen ita gwamnatin da ta sa a yake? To duk dai inda wannan matsalar take, gwamnati ta dubi waɗannan mutane da idan rahama, ta jin kansu, ta taimake su, domin suna cikin wani hali. Domin koren na mun yi magana da wasu waɗanda sun zo nan sun kawo ƙorafi, suna son a yi magana akan wannan. To amma mu ba muna yi ba muna tilasta mu gwamnati ba, kuma abin da muke hidi ma gwamnati mu nan a shawara ce, tunda ba kusa da ita muke ba kuma bata jawo mu ba, amma ya zama wajibi a kan mu mu gaya mata halin da al'ummar ta take ciki, wanda dole in na taimako ne ta hito ta taimake al'umma, in kuma na jin kai ne ta hito ta jin kan al'umma, in kuma na haƙƙin al'umma ne to ta hito ta ba al'umma haƙƙinsu. To kaga ta sauke nauyin da ta ɗauka, domin duk wanda yana cikin alƙawulla na mulki, wannan yana daga cikin rantsuwar da mai mulki yayi, duk abin da ke haƙƙin al'umma zai kare shi. To wannan yana ɗaya daga cikin kare haƙƙin al'umma. Ina ba gwamnati shawara, idan ta san wannan 100%, to ya kamata ta hito ta yi. Lokacin zaɓe ne ke zuwa, lokacin zaɓe ne ke zuwa. Wannan yadda ka san in an mutu, mutuwa a zo a ɗauran ka, a shiga kabari ka, a tada ka, a zo wajen siraɗi, wallahi wallahi wannan ranar zaɓen ranar siraɗi ce. Saboda haka ni ina ba su shawara, idan suna son tsallake siraɗin nan, to su taimaki al'umma, kuma duk inda haƙƙin al'umma yake da kuma jin daɗin al'umma da walwalar al'umma da kuma cima al'umma da rayuwar al'umma, wallahi tallahi su sake dubara, su sake tsari, su zo su taimaki al'umma. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma mu gwamnati za mu gaya maki gaskiya. Idan masu tare da ke wanda kika naɗa su gaya maki gaskiya ba su yi, mu za mu riƙa hidi, domin mun san yadda halin da al'umma suke ciki, kuma ya zama wajibi mu hidi wannan insha Allahu ta'ala.
To Alhaji, daga ƙarshe akwai naɗi da aka yi na sabon minista wanda aka ba Injiniya Muttaka Rabe Darma, kasantuwar shi ɗan asalin cikin garin Katsina kuma ɗan Katsina constituency. Jama'ar jihar Katsina gabaki ɗaya suna ta murna da san albarka. Me za ka ce game da wannan naɗi da aka yi mashi?
To, mun tabbatar da cewa wannan abu da gwamnati ta yi, ta yi abu mai kyau, kuma ɗan jihar Katsina aka yi ma wannan, ɗan cikin garin Katsina, kuma shi mutum ne mai alheri, kuma mutum ne wanda mutane suka ji daɗin naɗin shi, kuma mutum ne wanda mutane suka ba da gudunmuwa 100% tun daga lokacin gwamnatin Umar, mutane suna ba da gudunmuwa ta game da tahiyar abubuwan shi. To amma ya shiga gwamnati yanzu, domin ya daɗe baya gwamnati, har ya zama cewa ya fidda rai daga aikin gwamnati. To kuma sai ga an zo an naɗa shi. To tsakani ga Allah, Ko babu wata alaƙa da mu da shi, za mu gaya mashi gaskiya game da tahiyar al'umma, domin in ya nema gwamnati aiki, to ya sani kuma al'umma ne suka sa gaba, kuma cikin al'umma ya to cikin talakawa. Saboda akwai raɗe-raɗin maganganun da ya yi wanda gaskiya bai ma talakawa daɗi ba. Ya kamata ya canza ko kuma ya riƙa yin samu baki ne linzami game da wannan. A wanda ya ce ya yi rantsuwa Bola Tinubu mutumin kirki ne, ya ayyukan da Bola Tinubu ke yi aiki ne wanda yake nagari, wanda kuma ƙasa yake ma aiki. Kaga nan talakawa su ba za su ji daɗin wannan ba, kuma ma ba su ji daɗi ba, har ma da manyan mutane da sauransu. Domin tun daga jiya nake ganin wannan abubuwan da ya posting a WhatsApp ɗin shi, na gani cewa wannan magana ba ta yi daɗi ba. Ya kamata Muttaka Rabe Darma, kai mutumin kirki ne, kuma mutane na ganin ka mutumin kirki, kuma kana alheri, kuma mun hiɗa alheranka, mun hiɗa alheran da kai da kana bisa wata bisa wata wani abu. Saboda ka ya kamata ku yi ku canza, ka canza waɗannan abubuwa da kake ciki wanda mu ba ma jin daɗi a yi abu wani na suka ko wanda ba daidai ba, wanda kuma kai namu ne, kuma muna alfahari da yadda kake da kuma gidan da ka hito da kuma tsarin da ka taho da shi na siyasa tun daga farko har ya zuwa yanzu. Wannan ƙwarai da gaske, ni dai a matsayina na Alhaji Hallu Ma'azu Tudun 'Yan Shanu, shugaban ƙungiyar Talaka Zalla, ina ba da shawara ƙwarai 100%, don Allah ka riƙa samu bakin ka linzami game da irin waɗannan abubuwan, domin kai kana ganin ba komi ba ne, amma mutane yanzu har sun fara sharhi a kanka akan wannan maganar da kai, har sun fara wata irin fassara wadda ba ta da daɗi akan wannan maganar da kai. Kai dai an baka minista, aikin da za ka yi ka ci gaba, amma maganar dandanan dandanan ka ɗauko maganar da ba ta da daɗi farawa da iya, to ba aikin ka ba ne kuma ba halayyar ka ba ne. Saboda haka ina baka shawara ƙwarai da gaske. To, ka san aiki daban, aikin kuma da zai amfani al'umma daban. Malam Dikko ko kuma gwamna Dikko ya yi aiki aiki. Na farko, akwai hanyoyi ga su yana yi da masu ma'ana da waɗanda ba su da ma'ana. Akwai kuma abubuwa dai waɗanda ake yi, amma wa ke yi? Wani ɗan kwangila ke yi? Idan ɓangaren gine-gine ne, wani ɗan kwangila, tsohon ɗan kwangila aka ba aiki? Wani sabon ɗan kwangila aka ba aiki? Kuma mutumin ina ne aka ba aiki? Mutumin Katsina ne ko mutumin ina? In kamfani da ake ba aike-aike, kamfanin su wane ne? Wake da shi? Wake da kamfanin? Kuma suwaye shugabannin kamfanin? Ba tambari in gaya maka, kai ɗan jarida ne. Maganar abubuwa da ake karɓe da su, an san ma'anar shi, an san rashin ma'ana tai. Ban ce duka aikin da duk ke yi ba baya da kyau, a'a, akwai masu kyau, akwai waɗanda suka dace, akwai waɗanda ba su dace ba. To kaga ya kamata da ana shawara da al'umma da manyan gari da masu mulki da sauransu, wasu waɗanda suka san ya kamata da kuma waɗanda suka san a matsalolin al'umma. To kaga da cewa za a yi akwai abubuwan da suka yi wani abin da ake yi da an musu. To amma yanzu babu, in kan ana aiki baka san mai aikin nan ba, in ana kwangila baka san mai kwangilan nan ba, duk abin da ake yi ba a san mai yi ba, sai dai a ga ana yi. Kuma al'ummar jihar Katsina dan su aka ba da jihar nan, dan su gwamnoni, su suka zaɓi gwamnoni, su suka zaɓi 'yan majalisa, su suka zaɓi sanatoci, su suka zaɓi ciyaman na local government da sauran kansilolin shi. Amma ina son a gaya mana amfanin me suke da shi da wannan abubuwa. Akwai abin da suke amfana da shi, amma mafi yawa matsalar rashin amfana ta yawa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ya kamata su kullum ina in zan magana ina magana masu gaya ma gwamnati gaskiya ne babu, sai dai masu fadanci. Yau mutum ya shiga a kafafen watsa labarai ya hidi kaza, ya hidi kaza. Ku kuma da kike yan jarida ba ku taka ma kowa birki, abin da mutum ya zo da shi shi za ku hidi, kuma shi za ku bar shi ya hidi. To amma ina ni abin da nake kallo, yan jarida su ne ƙashin bayan gaskiya, ku ne ƙashin bayan gaskiya, kuma ku ne wanda al'umma suka yadda da ku, suka miƙa maku ragama abin da gwamnati ke yi da abin da kowa ke yi, ku bayyana ma al'umma su san me ake ciki da sauransu. Domin ba dan ku 'yan jarida ba, Wallahi tallahi, talaka Allah kaɗai ya san abin da ba zai sani ba. Hamta ma duk al'umma da 'yan kasuwa da sauran mutane ba za su san wani abu ba. Amma ku 'yan jarida kuna ƙoƙari, kuma muna yaba muku, kuma ku ke kawo hanyoyi waɗanda mu ire-iren mu za mu gaya ma gwamnati ko mai kuɗi, kowa wanda ya kamata ya yi abin kirki ya yi, wanda ya kamata in yana abin da ba daidai ba kuma mu gaya mashi ya bari, ga hanyar da ya kamata ya bi, bakin gwargwadon sanin mu, insha Allah.
To Alhaji, akwai maganganu dama da ake ta akan cewa a gwamnatin jihar Katsina ba ta ansa shawarwari daga dattijai da kuma waɗanda suke tare da su a cikin gwamnatin. Shin ka taɓa yunkurin gaya ma gwamnati gaskiya ta kafar sadarwa ko kuma ta gaba da gaba wanda ba amfani da shi ba?
To, na farko dai, ni duk wanda zai taho takara, tun daga Malam Umaru, Allah ji kanshi da rahama kuma Allah shi yahe masa. Muna alfahari da Umaru, muna alfahari da mulkin shi, muna alfahari da ɗabi'un shi da kuma halayyar shi ta alheri, wanda kuma har ya mutu bisa wannan turba ya rasu. Muna roƙon Allah ya mashi gafara, ya mashi gafara, ya mashi gafara. Allah shi yahe mai zunuban shi, manyan su da ƙananan su. Tun daga gare shi har ya zuwa Shema ya zo ya ansa, Shema ya bakin gwagwalgwadon nashi, aka zo Masari ya ansa, shi ma ya zo ya yi abin da zai yi. Dukkan su akwai waɗanda za su kira mu mu ba da shawara mu ba da. Ba zan ce maka wani ba, amma dai na farko wanda zan gaya ma muna ba shi shawara ya yi amfani da ita kuma aikin shi ya kai shi ga aikin alheri, Malam Umaru. Wannan gaskiya ne, kuma alhamdulillah mun san duk abin da abubuwa suke gashi. To saura kau suke hidin su, suke kiɗin su, suke rawarsu. Kuma rashin ansa shawara ga al'umma ba ƙaramar illa ba ne, tunda ai fage ake buɗewa, musamman naku na 'yan jarida, wanda ake faɗakar da gwamnati, ake faɗakar da al'umma, ake kiran gwamnati, ake kiran al'umma. Har yau dai ku sani, ku 'yan jarida, a wannan karan na taɓo ku sosai, saboda martabar ku da ƙimar ku da darajar ku da kuma sanin ya kamata da kuke. Kuma dukkan wanda zaka ga yana suka 'yan jarida, to ina son ka sani ko dai azzalumi ko mara gaskiya ko kuma wanda ake taɓa ubangidan shi ta hanyar jaridar nan ko aikin shi ko wani abu. To ku kuma dole ku hito ku hidi gaskiya. Shi yasa za ka ga da an ce amma 'yan jarida abu, ni in dai a jihar Katsina ne ko a Najeriya, ina farko wanda zan hito in jajanta, in na jaje ne, in kuma na magana ne, in ba da gudunmuwa ta iyaka abin da zan ba da. Amma maganar ba da aiki a Katsina, mu dai ba ma cewa komi, amma akwai fagen da mun kusa kaiwa inda za mu yi maganganu, domin shi kullum mutum kana ba shi uzuri wanda ke cikin wani abu wanda ko da daidai yake ko ba daidai yake ba. To amma dai al'umma suna koke kamar yadda ka hidi, al'umma na koke, kuma 'yan kwangila na koke, domin 'yan kwangila, tsahin 'yan kwangila na jihar Katsina waɗanda za ka ba su aiki su yi, ko na gini ko na makarantu ko na gidaje ko na hanyoyi ko na me, wallahi zaune suke. Muna tantauna da su, suna kawo ƙorafin, suna cewa zaune suke, ba su aiki, gwamnati ba ta ba su aiki. To kaga aikin nan kuma ana yi kamar yadda ka hidi, ana kaza, ana kaza, amma ya kamata ita gwamnati ta tausaya ma 'yan kwangila, domin 'yan kwangilan nan suna da mutane, kuma 'yan siyasa ne, kuma suna da mutane, suna da amfani. Saboda haka in ka taimake su za su taimake ka, idan baka taimake su ba, su ma wallahi ba za su taimake ka ba, domin muna maganganu da su, muna jin abin da suke cewa. So gwamnati mu bata taɓa kiran mu mu ba ta shawara ba, kuma ta san da mu, domin mun ba da gudunmuwa akan zaɓenta sama da yadda wasu waɗanda ta naɗa suke ba ta shawarai ba su ba su gudunmuwa ba irin wadda muka ba da. To amma ba mu damuwa, duk abin da za ka yi, ka yi ka gama dai, lokaci ne, tunda gwamnoni, gwamna nawa yanzu, gwamna wajen 10 muka yi, duk sun zo sun wuce, sai shi Dikko. Saboda haka Allah ka ba mu nasara, kuma muna ta tahiya akan wannan ƙwarai da gaske, kuma za mu ci gaba insha Allah.
To Alhaji, a maganganu da ake ta game da takarar da kita zaɓe mai zuwa akan 'yan takarar shugabannin ƙasa, a tarihin Najeriya kamar ana ganin ba shugaban ƙasar da ya ba gwamnoni kuɗaɗe da dama na su yi ayyuka a jihohinsu da kuma har abin ya kai matalaka irin wannan mulki na mai girma Bola Ahmad Tinubu. So amma kuma ana ganin kamar haƙar bata cimma ruwa ba, wanda wasu na ganin ma cewa kamar an ba arewa a baya. Me zaka ce game da wannan?
A ƙwarai da gaske an ba arewa a baya, kuma ita arewa Ba kowa ya batta baya ba. 'Yan arewa, manyan arewa waɗanda suke cikin gwamnati, su ne farkon gwamnati, da su aka fara gwamnati, da kuma su ake tahiya da gwamnati. Amma wallahi tallahi mafi yawansu ba sa son ci gaban arewa, kuma su suka ja ma 'yan arewa duk halin da suke ciki. Kuma a yanzu ma da ake mulkin Bola Tinubu, ai 'yan arewan ne su suka hiya masu waɗanda ke da baibaye da shi, waɗanda ke tare da shi, waɗanda ke ofis ɗin shi, waɗanda ke bila. Akwai su suna nan, mafi sai a ƙirga su, ga su aikin suna nan, kowa san su. Amma dan mi ko kan tsaron nan ya kamata a ce sun ba gwamnati shawara, sun kawo iyaka abin nan. Duk in abin da kaga kuma ba a ba da shawara kan shi ba na cewa a dakatar da shi, to ana da sha'awa kan shi. Amma wallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, 'yan arewa, manyan arewa waɗanda ke cikin gwamnati da waɗanda suka bari suka gama, na rantse da Allah wasunsu su suka ɓata arewa, kuma su suka sa arewa halin da muke ciki yanzu. Wallahi sai dai Allah, mun tashi addu'a, muna addu'a Allah zai canza mana shugabannin. Allah duk wani mai wani makirci ko mai wata manufa ko mai wanda ake haɗa kai da shi ko da sanin shi ko yana taimakawa da magana ko da kuɗi ko da wani abu, wallahi duk wani mai kulle kulle Allah zai kulla mashi abin da ya kulla ma al'umma, kuma Allah zai dakatar da su bisa ga abin da suke in Allah yarda. Wannan muna nan muna ta yi ƙwarai da gaske.
To Alhaji, har yanzu dai akan maganar da muka yi ɗazu, da yawa ana ganin cewa kamar talakawan suke da dama ta zaɓen shugabannin da suke so. To ganin cewa in har manyan arewan suna da hannu wajen ɓata arewa kamar yadda aka yi magana, so me yasa su talakawan kuma ba sa kaɗa ƙuri'a domin canza shugabanni a lokacin da ya buƙata suke ake amfani da su, musamman lokacin zaɓe da ɗan abin da ba a bai taka karya karya ba, ganin cewa su wannan shugabannin sun ƙara komawa mulki?
Yanzu na yi hira a jiya, ina son ƙara maimaitawa. A shekara 12 da ta wuce, nawa muke sayan buhun shinkafa? Shekara 12 da ta wuce, nawa muke sayan man olga? Shekara 12 da ta wuce, nawa muke sayan masara? Duk abin da ka sani cima na al'umma wanda za su ci su ji daɗi, nawa muke sayan shi? Kaga dai na farko muna sayan shinkafa naira 7,200 ta kai da 500. Mai kyau ba musamman mara kyau ba, mai kyau muka sani. Yau an wayi gari nawa take? Na farko kenan. Masara nawa muke sayan ta da? 1,000 da wani abu ake so ta a kasuwa, kasuwar ƙauye, a zo na a saida ta 2,500, 3,000, bata ma taɓa kai 3,000 ba. To kaga duk wani abubuwan da nake gaya ma, masu mulki ne kake mulki kuma suna mulkin, amma ba su kawo mutane wannan matsalar ba. Amma tun daga an san mulkin APC zuwa Buhari zuwa yanzu, yau ga muna sai masara 1,000, yau ga wannan ma ta sako kenan. Saboda mi? Sun riƙe kuɗi ba kuɗin saye, kuma an sun da kayan masarar sun yi menene, ga abubuwa ne ga sunan wanda dole ne talaka yanzu ya sani, dole kuma ya tashi tsaye. Magana cewa a zo a baka kuɗi ko a baka shinkafa ko a baka taliya ko a baka atanhwa, wallahi tallahi talaka ya makai ne kiyamar laili. Kullum in na hira suna hidu wannan. Wallahi tallahi za a baka abin da bai kai 20,000 ba ko 30,000, ka ja ma kanka wahalar shekara 4. Domin haka muke ciki yanzu. Wannan zaɓuɓɓuka uku, tun daga na farkon zaɓen Buhari zuwa na biyu zuwa wannan na uku, ga na huɗu za mu zo. Na rantsi da Allah idan ba mu kan mu iyalan mai laila ba wannan zaɓe na hudun, na rantsi da Allah abin da za mu haɗa ba kaɗan ba ne. Amma kuma ina fatar Allah kar ya kawo mamu wannan lokaci da wannan abubuwa. Allah ka canza duk abin da zai zama aibi ga al'umma, Allah ka canza shi ya zama daidai. Duk abin da zai zama fitina ga al'umma, Allah ka canza shi ya zama alheri. To mu muna ta wannan addu'a, kuma malamai suna yi, kuma muna faɗakar da al'umma, kuma muna sayan ƙur'anai muna ba malamai da mahadarta na gida da na waje na ko'ina. Allah kai mu maganin abin da ya ƙarhinmu. Allah duk wani mai hannu a kan cuta ma al'umma, Allah in yana shiryawa ka shirya da shi, in bai shiryawa kai ka san me za ka yi da shi, kai ka san me za ka mai gwalgwadon abin da ya ma al'umma. Wannan shine addu'ar mu.
Alhaji, a matsayinka na cikakken ɗan jam'iyyar APC, kwana-kwanan nan muka ga mai girma gwamna ya wata magana inda yake cewa akwai masu saɓule masu takalmi, musamman 'yan Katsina mazauna Abuja wanda suke tare da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ake ganin cewa kamar an samu rashin daidaito ko rashin jituwa a tsakaninsu. Me kawo wannan?
To ai shi ya fara saɓule ma wasu takalmi, kana in ma saɓule mai akai. Ai duk abin da kai dole a yi maka shi. Wannan abu ne so min taɓi, tunda lokaci ya canza kuma addu'a ta bayan Allah tana aiki. Duk abin da mutum zai yi ba daidai ba, to zai ga ba daidai ba. In kai daidai kuma za ka gani. Ai ka ga nan jihar Katsina, zaɓen da aka yi na sasanci, ai ka ga an saɓule ma wasu takalmi. To saboda haka idan kuma su sun je sun saɓule mai takalmi, mai laihinsu? Ai ka yi mani ne, ni ma an maka. Haka haka take yi. Saboda haka ko lahira haka ne, abin da kai shi za a yi ma. Allah baya zalun bawa ko daidai zarra. Abin da ka aikata shi za ka gani. Shi yasa ya ce an shi littafin ka da hannunka kuma karanta littafin ka da kanka. To kaga ba zalunci ko musƙala zarrata. Saboda haka ni ina ganin wannan somin taɓi ne. Wallahi tallahi, a malam ɗan jarida, akwai babban ƙalubale. Na rantse da Allah, sai an zo zaɓe. Kaga gab da zaɓe da ranar zaɓe, to nan ƙalubale yake. Nan idan zanen mutum ɗaure yake, sannan zai ga zanen shi ɗaure yake. Idan kuma zanen shi ɗaure yake, za a kwance mai, wallahi ran nan zai gani. Wannan ranar ta zaɓe, wallahi idan ba a gina alheri ba, to ba za a ga alheri ba. In kuma an gina alheri, za a ga alheri. Wannan shine gaskiyar magana.
To Alhaji, a matsayinka na uba ga talakawa kuma bango majingina ga talakawa, musamman na jihar Katsina da kuka ce arewacin Najeriya ga baki ɗaya, wani kira kake da shi game da kake da shi akan su talakawa, musamman gani yadda ake ta canza sheka, ake nema a badala al'amura, cewa ku zaɓi jam'iyya kaza ko kuma jam'iyya kaza ba ta da rajista, ko an zaɓe ta ma za a ƙwace zaɓen, duk da ganin cewa akwai mutane na gari da suke cikinta ko makamancin haka?
To ai shi dama shi yasa nake gaya maka, shi wannan mulkin salon shi daban, tahiyar mulkin salon shi daban, mutanen da ke bisa madahon ikon salon su daban, halayyarsu daban, alƙiblarsu daban. Abin da yasa na gaya maka maganar a ce a shiga cikin jam'iyyar adawa don mi, a tsoro ne. Duk wannan abin da kaga ana yi, ana bargada galla, ana jewa wajen shari'a, ana ta kaza, ana tura wasu 'yan jam'iyya a ba su kuɗi su yi abin da ba daidai ba, wallahi tallahi tsoro ne, fargaba ce ta mi zai faru ranar zaɓe. Amma wannan kuma ba zai hana wannan abin ya faru ba. Domin mu dai abin da nake kira kullum, kar mutane su kar su riƙe jam'iyya dan mutum ya ce in APC ce kowane irin mutum aka tsaida za ka jefa mata, to ka zalunci al'umma, ka zalunci kanka. Abin da muke kira, duk jam'iyyun nan kaf in sun hito zaɓe, a duba mutum na kirki, wa aka hiddo, wa za a zaɓa, yaya ɗabi alaƙa shi da al'umma, ya alherin shi da al'umma, ya abin da yake da al'umma, kai da kawo ya yake, menene kirkin shi, menene rashin kirkin shi. To ni shi nake kira ga al'umma, kuma insha Allah wannan abin muna nan da ku, Allah ya ba mu rai da lahiya, shi zai faru. Magana yanzu ka ce jam'iyya, kar ka ce jam'iyya. In ka ce jam'iyya, to za ka sa kanka wani hali, ka sa al'umma cikin wani hali. In ka isa ka hidi ayi, in kuma kai shugaba ne na ka ce ayi ayi. Amma abin da nake so, mu da ba mu da kujera kuma muna siyasa, mun riƙe ta kuma mun taimaki tafiya, mun taimaki siyasai, mun ga babu ribar taimakon da muka yi ga al'umma, domin mu ribar muna son mu ga ribar tahiyar taimakon ga al'umma, to kuma ba mu gan shi ba, balle kuma riba gare mu. To amma ɗaiɗaikun 'yan siyasa suna nan waɗanda suke aikin alheri, kuma mun tabbatar da su, kuma muna tare da su. Idan su za su hito, za mu zaɓe su domin su ci gaba da aikin alherin su da suka dasa. Saboda haka in aka yanke wannan aikin alherin, aka ɗauko wani wanda bai san darajar mutane ba, bai cuɗanya da mutane, ƙyaman mutane yake, saboda haka wallahi ba za mu zaɓe shi ba, ko wane ne ko ɗan wane ne. Wannan shine gaskiyar magana.
To Alhaji, daga ƙarshe, game yadda arewa ɗin arewacin Najeriya gaba ɗaya ta ɗauki ɗumi, musamman a zaɓukan shugaban ƙasa, ganin yadda aka taru a jam'iyyar adawa ta ADC, wasu kuma suka ta ficewa, ana ganin cewa kamar akwai sa hannun gwamnati a ciki da kuma tunanin cewa ina ɗan arewa yanzu zai tunkara ganin zaɓen shugaban ƙasa. Shin a shawarce Me za ka yi ma talakawa, musamman tun da su ka mu'amala da su, kuma su kake tare da su, kuma suke jin magana ka? Wace shawara za ka ba su ta ƙarshe akan haka?
To, na farko dai, kamar yadda na ce ma, ba jam'iyya za mu zaɓa ba. Za mu zaɓi mutanen kirki waɗanda suke mu'amala da al'umma, waɗanda suke da alheri, wanda an san su ba su da mulkin suna alheri, an san ɗabi'arsu, an san manufarsu, an san kuma mu'amalarsu da al'umma da talakawa. To wannan ire-iren su za mu zaɓe su. Akwai kuma waɗanda ke bisa mulkin waɗanda sun rasa, an ƙwace masu kujerun, mun san suna aikin alheri, ko kuma waɗanda ba a ƙwace masu ma kujerun ba, suna bisa mulkin kuma an ba su takarai, mun san mutanen kirki ne, to su ma za mu zaɓe su. Ba shi ba ne ba wannan ma. Ai yanzu magana a ce ko wa'in jam'iyya tana da rikici ko ba za ta yi kaza ko kaza, ai ba a sani ba tukun tun da lokaci bai zo ba. Kuma cikin ba mamaki nan da sati ɗaya daidaito ya zo ma dukkan waɗanda ake ganin ba za su daidaita ba. To in Allah ka daidaitan kamin lokacin, ka ga sannan mutanen kirkin duk inda suke, madadin su tsaya jam'iyyar da bata da kirki, to za su koma jam'iyyar da suke ganin ta mutanen kirki ce, waɗanda za su taimaki al'umma, su taimaki ƙasa, waɗanda ba za su bambanta taimakon al'umma ba. To kaga wayannan dama duk Allah zai hiddo su. Kuma in ma akwai makircin wasu, ko ma wane ne, ba ma gwamnati ba, ko wane ne, in akwai makircin shi, to Allah zai hiddo makircin su, kuma Allah zai dankohor da su game da abin da suke. Kuma mu muna fatar Allah, yadda muke roƙon shi, Allah ya ansa addu'a al'umma, Allah ya ji tausan al'umma, Allah ya tausaya ma talakawa da sauran waɗanda ke buƙatar taimako bisa ga halin rayuwar duniyar nan, domin wannan halin da al'umma suke ciki, wallahi tallahi waɗannan mutanen mafi yawansu ba su da imani, ba su san Allah ba. Allah suke magana kuma Allah suke hidi, amma fir'auna Allah ga baki, fir'auna cikin zuciya. Saboda haka duk abin da suke takama sun tara, za su dai mutu su bashi dole dole, domin duk wanda suke iba kuɗin nan daga ɗan shekara daga 60 zuwa 70 zuwa 80 haka suke, kuma suke mulkin, amma ba sa ganin yanzu matasan da suka taso suna yi, suna taimakon al'umma, saboda sun san halin da al'umma suke ciki. To kaga suna neman su kawo masu dan ƙasa, amma dai wanda ya kawo nan ƙasa, Allah zai naƙase shi. Wanda duk ya zalunci al'umma, wallahi muna nan muna addu'a, Allah in bisa mulki yake, Allah ka kauda shi, ka kawo mu wanda zai taimaki al'umma, ya taimaki ƙasar nan, insha Allah.
Rigar 'Yanci.